Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Makanta zuci, kashi na 9. Hakan ya faru a daren. Tare suka bar ƙasar Mauritius, inda shi ya nufi Jalingo wajen Ubaidillah, ita kuma ta nufi Jimeta wajen Batula. Bai faɗa mata abin da za ta yi ba, kawai ya bata takaitaccen bayani akan abin da ke faruwa ne. Ta isa gare ta bayan ta fara bacci, bata ɓata lokaci ba, ta shiga cikin mafarkinta. Ta daɗaɗa mata shi, ta hanyar hasko mata rayuwa mai daɗi ta da Ubaidillah da yaransu. Tana cikin mafarkin ne ta fara kiranta da muryar Ubaidillah. Farkawarta ta fara hasko mata firgitaccen yanayin masoyinta. Ko da Adda Ummi ta shiga ɗakin da rediyo, Sara ta so kaya da ita rediyon ta fashe, sai ta gagara yin haka. Iyaka dai tuntuɓe Adda Ummun tai tana mai ambatan hasbiyallah. Hakan ya zama mata kariya daga sharrin Sara. Ko da rediyon ta fara aiki, cikin azama Sara ta fice daga ɗakin. Bata tsaya ko ina ba sai kan gadon Adda Ummi, da niyyar tana hawa ta shige jikinta. Amma Adda Ummi na shiga ɗakin, tsintsiyar da ke gefen gado ta ɗauka ta bismillah ta kakkaɓe gadon da shi tas. Hakan da ta yi kuma ya sa Sara kasa zama a kan gadon. A fusace ta fice daga ɗakin da niyyar ta yi sabon shiri wajen kayar da Adda Ummi. Washe gari tun asuba Adda Ummi ta tafasa bata sauda. Ta zauna ta karance ruƙiyya shari'a a ciki, ta kai ma Batula ta shanye tas. Sannan ta sa ta yin azkar ɗinta na safe kamar yadda za ta sa ƙaramar yarinya. Da kyar ta iya karanta shi duka. Tana yi tana kuka, don gaba ɗaya zuciyarta ta karkata ne ga mijinta. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ta sa ta karanta sau 10. Bayan ta kammala sai ta ce ta karanta shi, amma ta cire yuhyi wa yumiit, sai ta yi sau 100. Adda Ummi ba zan iya ba, ban da lafiya. Ki taimaka ki kai ni gidana in mutu a ɗakin mijina, ta faɗi cikin kuka. Ki yi haƙuri, idan kika yi na kwana 7 na miki alƙawarin zan miki duk abin da kike so. Waya, karanta. La ilaha illallah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. So 100 kacal, ta ce tana mata murmushin ƙwarin gwiwa. Haka ta dinga yi bacci na fusgarta, amma Adda Ummi na zaune tana tashinta, a haka suka kammala. Adda Ummi zan kwanta. Bacci, kai na ciwo, Batula ta ce bayan sun kammala wannan. Yi haƙuri Habibti, kin san maganin biyan buƙata, ta ce tana mai riƙo hannunta kamar tana magana da ‘yar ƙaramar yarinya. Girgiza kai Batula tai, kin dai manta, kin ga istighfari? Malamai na cewa ko da canjin shugaba kake nema, idan kai riƙo da istighfari za ka samu. Kewaye ta yi, sai ki ga Allah ya kawo miki mafita cikin sauƙi. Kin ga la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim? To an ce sirri ce daga al'arshi. Yawaita yi, sai ki ga Allah ya haɗa kanki da mijinki cikin sauƙi. Kin ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin? To ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu addu'a da ake yi da ita ba tare da Allah ya amsa ba. Kin ga hasbunallahu wa ni'mal wakil? Ya ƙunshi duk wani addu'a da bawa bai iya furtawa ba. Fatima, me kike jira? Me kike wa bakin ciki? Ni nan na baki su a karo na biyu. Idan kika riƙe su da yaƙinin Allah zai amsa, kuma kika ga baki koma gidan Ubaidillah ba, to babu alkhairi ne a zaman ku. Ki yarda da ni, ki yarda da wanda ya baki aran numfashi, dan ya faɗi a cikin suratul Baqara. Zai iya kasancewa kana ƙin wani abu, kuma ya zama alkhairi ne a gare ka. Kuma zai iya kasancewa kana son wani abu, kuma sharri ne a gare ka. Allah shine mafi sani, amma ku ba ku sani ba. Zai iya yiwuwa sanda nake na raba ki da mijinki ba alkhairi ba ne. Haka zai iya kasancewa sanda kike ki koma gare shi ba alkhairi ba ne. Allah shine ya fi mu sani. Mu bi shi don ya samar mana mafita. Ta ce tana mai sanyaya muryarta cikin lallashi. Me yasa kika raba mu? Shi ne kawai abin da Batula ta iya faɗa. Saboda duk sanda zaki ma Ubaidillah, bai kai sanda ya kamata ki wa Allah ba. Babu biyayya wajen saɓan Allah, kamar yadda mace za ta iya shiga wuta idan tana saɓa mijinta a dalilin ba ta son sa ko yana musguna mata. Haka zalika mace za ta iya shiga wuta idan ta yi wa mijinta biyayya wajen saɓan Allah. Aure ana yin sa ne don ibada. Sannan ba a aure don a canza mutum. Kina da naki kuskura, yana da nashi kuskura. Matuƙar ba shirka ko alfasha, babu cin zarafi. Duk wani abu da zai gito, mutum na iya sa shi a gefe ba tare da ya cutar da shi ba. Kin fi ni sanin irin naki auren. Ga cin zarafi, ga shirka, ga alfasha. Me za ku ce wa Allah? Soyayya?
Ko me? Mu fawwala wa Allah komai. Insha Allahu za mu yi farin ciki da abin da zai kaddara. Wani irin shauƙi Batula ta fara ji, zuciyarta ta fara warwarewa, ranta ya fara haske. Duk da son mijin nata na nan a ranta. Kamar Adda Ummi ta sani, ta ce ki bar wa Allah komai. Yaranki duk abin da ya same su kaddararre ne, rubutacce ne daga littafinsu. Ki manta da Ubaidillah, don wallahi shi ɗin ba alkhairi ba ne. Move on with your life. Insha Allah ƙofofin alkhairi za su buɗe miki. Hada Ummi na faɗi ta tashi ta barta cikin tunani. Shekara ta 2009. Duk wata hanya da Sara ta so biyu wajen rikita Batula, ba ta yi nasara ba, don kullum cikin azkar take, sannan gidan baya rabo da suratul Baqara. Ubaidillah ko tun yana tsammanin zai ga Batula har ya cire rai. Gaba ɗaya sabon shafi na rayuwa ta buɗe. Babu abin da ta sa a gaba sama da karatun Alƙur'ani da azkar. A hankali rayuwarta ta dawo fiye da wadda ta yi a baya, dan ta ƙara yarda da girman Allah da izzarsa, ta ƙara imani da kalamansa tsarkaka na cikin Ƙur'ani, inda yake cewa tabbas a cikin ambaton Allah ne zukata ke samun nutsuwa. Gaba ɗaya takan manta da wani abu wai shi baƙin ciki. Rayuwarta ta zama gaba ɗaya akan tawakkali ga Allah. Duk abin da ta ga ya zo hanyarta, to ta yi imani haka Allah ya so da ita. Kuma shi ne alkhairi, ko da kuwa ba abin jin daɗi ba ne. Takan yi kewar ‘ya'yanta, amma ba ta ko motsa take musu addu'ar samun nasara a rayuwarsu. Shekaru 4 da ta yi ba tare da ta sa sa ido ba, ya haifar da gibi sosai a zuciyarta. Dan da ta riƙe addu'a Allah ya dinga samar mata mafita. Ba ta kammala ida ba ta samu aiki a ƙarƙashin wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ƙananan yara da aka yi wa fyaɗe. Nan ta zama lauya mai tsayawa duk wani mara galihu da aka yi wa fyaɗe. Ba ta rufe shekara ba suka tura ta ƙasar Turai, inda za ta yi digiri ɗinta na biyu duk a fannin shari'a. Nasarorin da take samu ya zama mata abin farin ciki, ba gare ta kaɗai ba har ga iyayenta. A can ƙasar ne ta haɗu da mijin da take aure yanzu, lokacin ya je wani kwas. Sun yi soyayya shekara 2 kafin suka yi aure a shekara ta 2009. Ban taɓa ganinsa ba sai da ya zo min ta'aziyya, amma kan labarin da yake zuwa min, mijin marainiya ta samu. Babu abin da ta rasa. Chief Justice ya faɗa yana share ƙwallo da ke zubo masa. Hamad ya tunanin hawayen nadama ne da baƙin cikin rayuwar da yake ciki. Bai san baƙin cikin tuna da rabuwarsa da Batula yake ba. To kai yaushe ka ƙara aure? Hamad ya tambaya. Halin da na shiga bayan na tabbatar ba zan samu Batula ba, ya sa yayyina suka dinga bani rubutu da maganin dangana. Da kyar na samu, ana aka haɗa ni da ƙawar Shamsiya wacce sa'ama ke hannunta. Ban yi gardama ba na amince, ba don ina son ta ba, sai dai in dawo da yarana kusa da ni. Sai da na tabbatar na ja mata kunne sosai akan yarana kafin aka yi aurenmu. Allah cikin ikonsa kuma sai ta zama musu uwa, don har an mata rasu. Ban taɓa ganin ta nuna bambanci a tsakaninsu da nata 'ya'yan ba, duk kuwa da ana ziga ta. Ya faɗi yana ƙara sa cikin murmushi. Allah ya saka mata da alkhairi, ya ji ƙan Aisha. Hamad ya faɗi yana mai gyara zama. Sai je ya ɗauka shi kenan abin da Hamad ɗin yake so. Sai da ya ga irin zaman da ya yi. Allah ya sani iyaka abin da zai iya faɗa kenan. Baka faɗa min yaushe ka fara haike ma amma ba? Ya tambaya cikin tsaurin ido. Amma ka san dai Allah ya hana bincike ko? Sannan kuma a ina mutum yake zunubi ya zo yana faɗi. Ni dai kamar addu'a Allah ya gafarta min. Ya ce cikin murmushi. To sai mun sake haɗuwa wani lokacin, don ina da buƙata. Amma a yanzu babu wannan buƙatar. In lokacin amsa ya zan amsa, ya ce yana miƙewa don barin ɗakin. Ɗakin da ke jikin wanda ya bar CJ ya shiga, don nan aka nuna masa a matsayin nasu tun farko. Zuciyarsa na masa tuƙuƙi, tambayoyi ne fal a ransa. Kuma duk akan dalilin da ya sa CJ Ubaidillah ke haike ma 'yar cikinsa, yadda har ta rasu bata rufe shekara 15 ba. Duk da idan ya alakanta labarin CJ da ya bashi kafin rabuwarsa da mahaifiyar Amma, tabbas zai san san duniya ne ya kai shi ga aikata wannan abun. Wayarsa ya ciro ya shiga ma'adanar bidiyo, ya latsa wani da ya sanya a lambobin sirri. Kuka ke taso masa tun daga ƙasan ƙirjinsa har sama, amma ya gagara fita. Kallonta yake kamar tana zaune a gabansa lokacin da yake ɗaukar ta. Ba zai manta ba, duk jarumtarsa bai iya hana kanshi kuka ba, tana yi yana yi. Maimakon ya danna ya kunna, sai kawai ya isa ga nukuda uku da ke saman bidiyon, dan ya shiga compress. Aka ba shi zaɓi ya mai da ita bidiyo ƙarama da za a iya tura ta kafar sadarwa. Bai ɓata lokaci ba ya tura shi ga CJ ta kafar WhatsApp. Fata yake hakan ya ƙara dagula lissafin CJ har ya ƙara inganta tubarsa. Yana tabbatar da saƙonsa ya isa sai kawai ya miƙe. Bai zame ko ina ba sai ban ɗaki. Na ya saka wa kansa ruwa mai isa, kana ya ɗaura tawul ya fito don ya na fulfuli ko ya samu sa'ida da rahama daga Ubangijinsa.
Tun bayan fitar Hamad yake sake-sake a ransa. Shi dai ya san ya ci amfanin Izzuddin da ma duk wani sharaɗinsa. Ya san idan ya haƙuri yana gab da haurawa Abuja, inda zai zama Chief Judge of the Federation. Amma kuma yanzu da babu wani mafita kuma fa, ta ina zai fara? Kadda ya ɗora masa wani sharaɗi mai tsauri. To idan kuma Hamad ya tona min asiri fa? Tambayar da take ta masa yawo kenan. Ka ma tabbata da wani faifan bidiyo a hannunsa? Ƙila kawai halin 'yan boko ya gwada maka. Wani sashi na zuciyarsa ya tuna masa. Nan take ji duk wani kalar damuwa ta ɓace masa ɓat. Gyara kwanciya ya tare da ciro wayarsa don karanta saƙonni da mai da martani a inda akwai buƙatar haka. Saƙon da ya shigo na ƙarshe ya kalla. Ya mutsike idanunsa ya sake kallo tare da mai da hankali ga lokacin da saƙon ya shigo. Ƙarfe 3:48 na dare. Me kuma Hamad ya turo masa da zai rubuta must watch, wato abin da ya zama dole a kalla? Hannu na bari ya buɗe, na ya tarar da bidiyo huɗu, kowannen su nauyin shi ya kai 16 MB. Sauke su ya shiga yi, zuciyarsa na bugawa cikin sauri. Fata yake kadda da gaske akwai bidiyon da ke tattare da sirrinsa daga bakin Amma. Ba sai ka ce haɗawa aka yi ba? Sashen zuciyarsa da suke amintaka ta sanar da shi, hakan ya ɗan ƙara masa ƙwarin gwiwa. Na farko ya sauke ya buɗe. Amma ce ta bayyana, murmushi take, amma shi daga kallon idanunta ya hango kwantaccen baƙin ciki. Cikin azama ya tsayar da bidiyon, na ya ƙara kwanciya a bayansa yana mai kallon sama. Baffa, na yafe maka, amma ka sani Allah baya yafe shirka. Ina maka fatan shirya kafin mutuwa ta iso gare ka. Su ne kalamanta daransu na ƙarshe. Kalaman ba su hana masa neman buƙatarsa a wajenta ba. Tana kuka ya kammala komai. Da suka kammala ta kuma nanata masa kalaman. Ta ƙara da cewa ni ƙarfe 6 nake jira. Ta yiwu na wuce haka, amma saƙon da na samu a wannan ba za su wuce haka ba. Ta ce tana mai share ƙwalla. Gajiya ya ji, hakan ya sa shi murgina don ya tattaro ƙarfin da zai isa ɗakinsa. Ita kuma ta shiga bayi ta yi wanka ta ɗauro alaula. Yana daga kwance dinga jiyo muryarta cikin kuka tana addu'a, wanda kusan duk akan shiryuwarsa ne da kuma kariya ga ƙanwarta Zainab, sai kuma ga mahaifiyarta da mijinta. Mamaki ya cika shi, yanda ko sau ɗaya bata sako kanta a addu'ar ba. Tausayinta ya cika masa zuciya. Hakan ya sa shi miƙewa ya fice daga ɗakin. Wannan ne ganinsa da ita na ƙarshe a raye. Bai san me ya same ta ba. Duk da likitoci sun gwada, sun ce ga dukkan alamu bugawa zuciya ce. Tunawar da ya ne ya sa zuciyarsa karyewa. Tsoron sake buɗe bidiyon yayi, amma kuma ya san sanin mafita na rataye da kallon bidiyon. Hakan ya sa ya buɗe. Muryar tana dukan kunnensa, yayin da ta fara da sallama kana ta ce, suna na Aisha Amma Ubaidillah Hamze. Shekaru na 15 a duniya. Ina da aure inda nake auren Dr. Hamad. Ina SS2 a makaranta Queen Science da ke jihar Kano. Kun yi mamaki ko? Shekara ta 15 ina SS2. Sannan mahaifina cikakken ɗan boko, alƙali, mai tafiya da zamani, ya aurar da ni. Kada ku damu, babu wanda baffana ke so a duniya sama da ni. Umarni na ya biya aurar da ni. Zan ba ku labarin da akwai labule mai kauri da ya lulluɓe shi. Yana fatan duk wanda ya saurara ya min addu'a. Sannan ya yi wa mahaifina addu'a neman gafarar Ubangiji da kuma shirya. Don su ne kawai abin da yake buƙata a yanzu da kuke kallon wannan bidiyon. Kada ku zage shi, addu'a ku dai yake buƙata. Lokacin da na kammala jarabawar aji na uku, na dawo da murna, don na san zan samu lokaci sosai da mahaifina. Ban sani ba ashe zan binne rayuwata gaba ɗaya ne a wannan lokacin. Kamar yadda yake mana duk hutu, yakan sa mu a gaban mota ya kai mu wajaje, wani lokacin har mu bar gari. To hakan ya faru a farkon hutunmu. Wani lokacin da ni da Sa'al Mustapha yake kaiwa, amma sau da yawa daga ni sai shi ne. A lokacin ya fara kai ni wajen mahaifiyata tun bayan rabuwarsu ina da shekara 4. Bayan mun dawo Yola ne Baffa ya shirya mana zuwa Umara. Na yi farin ciki sosai don ban taɓa tunanin zan samu hakan daga gare shi ba. Bayan sati 3 komai na tafiyar mu ya kammala. A nan na fahimci ba da saman maza a je ba. Daga ni sai shi ne masu tafiyar. Ban kawo komai a raina ba, muka isa ƙasa mai tsarki. Bayan mun yi umara kamar yadda shari'a ta sa a yi, a tunanina bayan ɗawafin ban kwana da muka yi, gida Najeriya za mu komo. Amma sai muka fara zagayen manyan birane kamar su Yambusa na iya, Tabuk da sauransu. Nan muka dinga zuwa wurare, wanda hakan ya ƙara mana farin ciki da ba zai misaltu ba. Madina muka koma muka kai ziyara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da na isa Rauda, duk da ƙarancin shekaruna, soyayya da na ji na ratsa ni, hakan ya sa na kalli Baffa na ce, Baffa, ni kullum ina ganin kana sona, amma ban san sanya kai haka ba. Cikin sati 2 so biyu kana kawo ni ga mafificin halitta.
Baffa, Allah bani ikon yi maka biyayya da faranta maka a koda yaushe. Na ce masa bayan mun baro Rauda mun iso masaukinmu. Ko da muka yi waya da mammasan tun tafiyar mu na dinga yi mata tana dariya. A daren ina tsaka da bacci na ji alamun sanyi-sanyi na shiga jikina. Farkawa da ne sai na ga babu mayafin da na lulluɓe jikina da shi, sannan doguwar rigar da ke jikina a yayi. A firgice na miƙe, na zauna ina karanto addu'a da ya zo bakina. Sai na ji an sake kamo ni. Ban san waye ba, don duhu ya lulluɓe ɗakin. Shh, mamana, ki taimaka min. Na ji muryar Baffa. Na san dare a wajen don ban san taimakon da yake nufi ba. Amma take na raya ba zan sake masa gardama ba. Na yi shiru sandare a jikinsa, ya cire min duk wata tufa da ke jikina, yayin da hawa yake kwararo min. Ban yi yunƙurin hana shi ba har ya kammala. Abubuwan da Baffa ke mini ban taɓa sanin ana yin su ba. Jikina ya fara canzawa, ina jin wani irin yanayi da ban taɓa saninsa ba. Da kunya in na ce ba tsoro kaɗai ke shawagi a kaina ba, har da wani irin daɗi da ke yawo a kaina. Ban gama tantance yanayin da nake ciki ba, na ji wata irin azaba bayan Baffa ya buɗe ƙafafuwa na biyu. Na tsandara ihu saboda zafin da na ji. Ji nake kamar ana raba ni biyu. Roƙonsa na dinga yi ina tuba, amma bai ma san ina yi ba. Haka ya ci gaba da faruwa har tsawon kwana 7, sannan muka isa birnin Makka. Na ma bai canza zani ba. Daga can muka wuce Dubai, sannan muka dira Najeriya. A wata ɗaya jikina ya saba ɗaukar komai, saboda magungunan da Baffa yake bani, don wani lokacin har marmarin zuwansa nake. A haka muka da Najeriya, na ma bata canza zani ba. Sai dai ba kamar sanda muke can ba da yake zuwa mun kullum. A Najeriya sai lokacin da ya faki idan mamma. Abu ɗaya zan iya ɗorarwa shine, duk sanda muka kammala yana tatso wani farin abu daga jikina ya sa a leda. Ba zan ce ga abin da yake yi da shi ba, amma ta ranar farko na fahimci haka. Ban taɓa da na sanin abin da muke aikatawa ba, don ban taɓa kallonsa a laifi ba, sai bayan shekara ɗaya. Ina ta jiran al'adata ta zo, har bayan sati da wucewar lokacinsa. Kasancewa ya mai da kansa amini na, ya sa duk abin da ya shafe ni shi nake samu na gayawa. Ba kuma don mamma ta gaza wajen bamu kulawa ba, sai dan shi a karan kansa, ya yi ruwa ya tsaki akan komai da ya jibance mu. Nan na same shi na faɗa masa, bai tsaya faɗin komai ba, ya sa ni a gaban mota sai asibiti. A nan likita ya tabbatar da zatonsa, inda ya ce ina ɗauke da ciki sati 7. Amma watan nan ne kawai ta tsallake, ko bata daina shan maganin can ba. Su ne kalaman da suka fito daga bakin Baffa. Ban fahimci alaƙar cikin da maganin ba. Duniya a lokacin babu abin da na fi so sama da cikin nan. Na so a ce ya bar min cikin nan. Na roƙe shi iya roƙo, amma ya sa aka yi min allura. Maimakon ya kai ni gida, sai muka wuce ɗaki a hotel. Nan ya ajiye ni. Wani irin ciwon ciki na dinga fama da shi, amma Allah cikin ikonsa, cikin bai je ko ina ba. Da ya ga lokacin komawar mu makaranta ya karato, saboda lokacin hutu ne aka tabbatar da cikin. Ina roƙonsa ina haɗa shi da Allah akan ya bar min cikin ina so. Ina ji ina gani yasa aka markaɗe min shi. Na sha azaba, na yi kuka. Wannan ne mafarin yi masa rashin kunya. Na yi ƙarya aljanu, na yi bori, duk wani nau'i na hauka na masa, amma bai fasa zuwa min ba, har zuwa lokacin da damuwa ta kwantar da ni. Amsar da ya saba ba kowa, ita ya faɗa a likita, wai aure nake so. A ƙarshe dai ya nasara aurar da ni ga likita. Sai dai hakan bai hana shi yin abin da yake yi da ni ba. Ta ƙarasa cikin kuka. Kuka sosai take, haka shi ma ya shiga yi kamar wani ƙaramin yaro. Wayar na hannunsa har bidiyo na 3 ya sauka. Tabbas komai ya da masa sabo. Tabbas ya san bai kyauta ba. Amma kuma ai saboda su yayi ba don kowa ba. Sannan ta fi kowa morewa arzikinsa. Ya kai ta hajji har sau 2. Umara ko ba a magana. Ta je ƙasashe wajen 8 ba tare da ko sau ɗaya nuna ba zai mata ba. Ya kai ta makarantar masu kuɗi, yana biya ba tare da jin zafin kuɗin ba. Haka ya dinga lissafo abin da ya samu a dalilin su Izuddin. Ka rufa min asiri kar ka saki bidiyon nan. Na tuba, insha Allah ba zan sake ba. Ka dawo in faɗa maka komai akan abin da yake faruwa, ya aika wa Hamad. Asuba ta yi, ka huta ka koma wajen karɓar gaisuwa, kar ka zama abin zargi. Sai na zo, Hamad ya maida masa martani. Ya yi shiru, ya rasa me yake nufi. Kada ya masa shigo-shigo ba zurfi, ya kwashe sirrinsu ya faɗa masa, ya yi amfani da shi ya tarwatsa su. Da wannan tunani bacci ya awon gaba da shi, ba shi ya farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Ta, amma dai wannan mutumi, to ni da me zan kwatanta shi ne? ‘Ya'yanka? Wani wani irin masifar son duniya ne? Anya akwai irin waɗannan mutanen a duniyar zahiri? Kai, To Allah ka tsare mu da imaninmu. Abokan hira, kar ku manta, Ubaidillah lauya ne wanda zai iya kare kansa a ko ta wani hali. Sai dai fa shi ma Hamma yana da ƙwaƙƙwarar shaida. Shin ya karan zai kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.